Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci, kamar yadda ka sani, kasuwar musanyar 'yan wasa shine inda hankalinmu zai fi karkata, duba da cewar yanzu kan ba ana dab da rufe kasuwar ta musanyar 'yan wasa. Kwanaki kaɗan ya rage kafin a yi adabo da kasuwar musanyar 'yan wasan 2023. A daidai wannan gabar, muna ɗauke da bayanai daga sassa daban-daban dangane da abubuwa da ke faruwa a kasuwar a daidai wannan lokaci idan ka dubi lissafin yadda yake. Kazalika za mu ji bayanai dangane da gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, inda aka yi bikin raba kyaututtuka yayin da hukumar PFA ta ƙasar Ingila ta cika shekaru 50. Shin wani 'yan wasa ne suka lashe manyan kyaututtuka? Za mu duba na tsanaki dangane da lamarin da kuma jadawalin 'yan wasa guda 11 da aka furda wanda suka fi taka rawar gani a kakar ta gabata. Tuni aka fara muhawara daga sassa daban-daban, za mu dubi wannan al'amari mu ga yadda ya kasance. Kazalika gasar cin kofin NPFL ta Najeriya ma dai tuni aka rarrabe jadawali tare da fidda jerin wasanni da za a fafata a kakar wasa mai kamawa. Hukumar shirya wannan gasa, wato IMC, a daidai wannan lokaci ta yi bikin fidda jadawalin gasar ta cin kofin NPFL ta Najeriya a ranar wato Talata, inda ta yi wannan biki kuma aka fidda jerin jadawalin wasanni zagaye na farko da za a fafata da ma sauran wasanni baki ɗaya zagaye 38 a gasar ta cin kofin NPFL ta Najeriya. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wikki Tourists dai, kamar da ka sani, tawa ba ta ciki, amma duk da haka akwai ƙungiyoyi daga sassa daban-daban, musamman Kano Pillars, wanda sun dawo wannan gasa na cin kofin NPFL kuma za su iya ƙoƙarin sa na ƙara tabbatarwa mutane a duniya cewar har yanzu ba da sauran bayani da ke tattare da su wanda duniya bata san da shi ba. An bayyana cewar kuɗin da za a bayar na wato kyauta wa duk ƙungiyar da ta lashe wannan gasa na cin kofin NPFL ta Najeriya a wannan kakar, naira miliyan 150 za a ba da kyautan waɗannan maƙudan kuɗaɗe ga dukkan ƙungiyar da ta lashe wannan gasa. Za a fara fafata wasanni a gasar ta cin kofin NPFL ta Najeriya a ranar 9 ga watan Satumbar 2023 da muke ciki, kamar yadda bayanai suka tabbatar daga wato wannan biki da aka gudanar na fidda wannan jadawali na wasanni da za a fafata a gasar ta cin kofin NPFL ta Najeriya. Naira miliyan 150 baka ko ni ma zan saka ƙungiya ta ne. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance a daidai wannan lokaci dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars da ma sauran kungiyoyi 19 a gasar ta cin kofin NPFL ta Najeriya. Duk da cewar mun ga yadda aka doke kungiyoyi daga yankin nahiyar, wato ko daga yankin Najeriya baki ɗaya a wasanni da suka fafata, kama daga gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Afirka da kuma gasar cin kofin Confederations baki ɗaya. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwan za su kasance a 'yan kwanaki masu zuwa. Kazalika idan muka tsallake gasar cin kofin NPFL kwa mu dubi bayanai da ke fitowa daga shalkwatar hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci, nan ma da aka yi bugin wato ba da kyaututtuka na ƙarshen kakan wasa kamar yadda aka saba. Saboda wannan kakan ya zama na cewa tarihi aka kafa, karo na 50 kenan da aka yi wannan biki, shi yasa aka saba shi rana na musamman ba kamar yadda ake a 'yan kakannin da suka gabata ba. A wannan karo dai an yi wannan biki kuma ya tabbata cewar dan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, Erling Braut Haaland, saboda rawar da taka shine lashe kyautar gwarzon dan wasa na gasar Premier ta ƙasar Ingila a kakar da ta gabata, yayin da dan wasan kamar yadda ka sani ya karya tarihin zira kwallaye a gasar ta Premier, ya kuma kafa nasa inda ya zira kwallaye 34 wa Manchester City a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Erling Braut Haaland ya cancanci yabo na musamman ko shakka babu, ya kuma cancanci a tsaya a dube shi saboda irin wannan rawa da ya taka. Kuma ita hukumar gasar wato F Premier ta ƙasar Ingila, PFA, ba ta kasa a gwiwa ba wajen karrama wannan dan wasa da wannan kyauta na musamman, wato kyautar PFA a daidai wannan lokaci, gwarzon dan wasa da ya fi taka rawar gani a kakar ta gabata. Dan wasan gaba na Arsenal Bukayo Saka shine lashe kyautar gwarzon dan wasa, ko ce gwarzon matashin dan wasa, inda ya sha gaban jerin 'yan wasa irin su Gabriel Martinelli na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal din baki ɗaya da su Moises Caicedo na Brighton baki ɗaya, inda dan wasan ya lashe wannan kyauta kuma shi ma ba tare da ɓata lokaci ba aka danka masa wannan kyauta a hannunsa. Bukayo Saka tabbas a kakar ta gabata ya ceci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, ya taka rawar gani a lokacin da ƙungiyar take bukatarsa, amma sai dai fa duk da haka ƙungiyar ta Arsenal bata samu nasarar lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ba. An fidda jerin jadawalin 'yan wasan da suka fi taka rawar gani mutum 11 kakar ta gabata, da duka 'yan wasan Arsenal ne da City sai kuma Harry Kane. Mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal Aaron Ramsdale shine a ɓangaren tsaron ragar, yayin da ɓangaren lamba biyu akwai Kieran Trippier kamar da kake gani, ga dan wasa William Saliba, sai John Stones da kuma dan wasa Wato Ruben Dias duka na Manchester City. Tsakiyar fili Rodri na ƙungiyar ta Manchester City, Martin Odegaard na Arsenal da kuma Kevin De Bruyne, yayin da a gaba akwai Erling Braut Haaland wanda ya lashe kyautar gwarzon dan wasan, Bukayo Saka gwarzon matashin dan wasa da kuma Harry Kane sabon dan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ta Bayern Munich, kamar yadda wato ita hukumar PFA din ta ƙasar Ingila ta fidda wannan jadawali. Mutane da yawa suna korafe-korafe, musamman magoya bayan Manchester United, na cewar William Saliba ya samu nauri a lokaci mai matuƙar muhimmanci, an cire shi a cikin togar Arsenal. Lisandro Martinez ya fi shi daɗewa yana murzale da kafin ya tafi ya kuma samu rauni shi ɗin ma. To dai ka ji bayanin yadda yake. Rodri da Casemiro nan ma ana nan ana ta bugawa. Duka dai bayanin yadda ke babu sunan Marcus Rashford a cikin tawagar masu magoya bayan Manchester United suna ganin ya kamata dan wasan ya kasance. Amma bayani na gaskiya shine hukumar PFA ta fidda nata jadawalin, kuma babu yadda aka iya, sai dai a haƙuri da abin da aka gani a ci gaba daga yadda aka tsaya. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance a daidai wannan gabar. Mu tsallake bayanai dangane da gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kuma mu dangana kasuwar musanyar 'yan wasa, tunda abin da mutane da dama suke dako kenan a daidai wannan lokaci. A gasar cin kofin NPFL, ko ce a kasuwar ta musanyar 'yan wasa kai afuwan, akwai bayanai da ke ci gaba da fitowa daga sassa daban-daban a daidai wannan lokaci. Amma a yau dole mu faro daga ƙungiyar ƙwallon fita Manchester United. Labari mara daɗi ga magoya bayan ƙungiyar, Rafael Varane dan wasan baya na ƙungiyar ta Manchester United ya tabbata cewa zai yi jinyan makonni 6, inda ya bi sahun Luke Shaw, Tyrell Malacia dukkaninsu a ɓangaren ɗakin jinya don ganin ƙungiyar ta Manchester United ta ci gaba da fuskantar gwagwarmaya dangane da 'yan wasa da ke ci gaba da samun rauni. Dan wasa Rafael Varane a daidai wannan lokaci dai rauninsa tabbas ya jirkita lissafi wa Erik ten Hag, wanda tuni bayanai suka tabbatar da cewar ƙungiyar ta Manchester United ta koma kasuwa don ganin ta ƙara cefano dan wasan baya, duk da cewar Harry Maguire zai zauna a ƙungiyar. Mun ga bayanai da suka yi ta fitowa bayan raunin Rafael Varane da ke alakanta Manchester United da cefano dan wasa Todibo na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ne a daidai wannan lokaci, wanda ake ganin cewar ka iya zuwa ƙungiyar ta Manchester United duk da cewar Harry Maguire yana nan. Dama a baya ana tunanin cewar Harry Maguire idan har ya fice daga ƙungiyar ne ƙungiyar za ta buɗe ƙofa don ganin ta kawo Todibo, amma raunin Rafael Varane na iya buɗe ƙofa don ganin ƙungiyar ta yi wannan cifa ne. Kazalika ɓangaren lamba uku da kamar yadda ka ji tarar Malacia da kuma ɗan wasa Luke Shaw dukkaninsu suna jinya. Bayanai dai sun nuna cewar Luke Shaw karayan da ya samu a 'yan shekarun da suka gabata shine abin da ya ƙara famawa, saboda ana tunanin wasanni da ya fafata da yawa musamman a kakar da ta gabata shine yasa wannan rauni ya taɓu, kuma ake ganin dole ne sai ya zauna ya huta akalla wata 5 kafin ya dawo ya ci gaba da murza leda. Ana ganin Luke Shaw dai watakila idan ya dawo da wuri ya dawo a ƙarshen watan Disamba ya ci gaba da tallafa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Jan aiki a gaban Erik ten Hag, shi yasa Ten Hag ya koma kasuwa yake yunkurin cefano sabon dan wasan baya gurbin lamba uku, wanda bayanai tuni suka tabbatar da cewar Marc Cucurella na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea shine dan wasan da Manchester United ke fatan ɗauka a daidai wannan lokaci. Ta ma riga ta yi tayin fam miliyan 2 wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea kuɗin aro, inda take buƙatar Cucurella na tsaro akalla na kakan wasa guda. Tuni dai bayanai suka tabbatar da cewar Cucurella tun da ya ji Manchester United ta shiga neman sa a ranar Asabar da ta gabata ya amince ya kuma ba da dama wa ƙungiyar ta ɗauke shi don ganin cewar ta kulle yarjejeniya don ta cefano shi daga ƙungiyar ta Chelsea. An bayyana cewar dai Chelsea tana buƙatar kuɗin aro ne fam miliyan 7, amma United fam miliyan 2 take shirin biya, yayin da yarjejeniya ke ci gaba da gudana tsakanin ɓangarorin guda biyu dangane da Marc Cucurella a daidai wannan lokaci. Mun ji bayanai da suka alakanta United da ɗan wasa Spinazzola na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Roma. Mun ji bayanai da suka alakanta United da Marcos Alonso na Barcelona. Mun ma ji bayanai dangane da Sergio Reguilon da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham. Bisa ga dukkan alamu dai Marc Cucurella shine dan wasan da zai sauya sheka zuwa filin wasa na Old Trafford ya tallafa Erik ten Hag dan ganin ya rage masa matsaloli da yake fuskanta a ɓangaren gurbin lamba uku a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance, wanda kamar yadda ka ji tuni bayanai da suke fitowa suka tabbatar da cewar Harry Maguire zai zauna a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga al'amarin jagora yadda zai kasance. Kazalika ma dai an bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham tana ci gaba da dakon bayani daga hannun Manchester United dangane da ɗan wasa Pierre-Emile Højbjerg, ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ta Tottenham, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Højbjerg dai dan wasa ne wanda bisa ga dukkan alamu Tottenham a shirye take don ganin ta ce fanar da shi kamar yadda bayanai suka tabbatar, saboda ba ta buƙatar sa a daidai wannan lokaci. Shi ma Højbjerg Za mu jira mu ga al'amarin sa yadda zai kasance. Kazalika idan muka dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Roma, tuni dan wasa Romelu Lukaku ya isa birnin Rome ta ƙasar Italiya, duka dai a shirye-shirye da yake na sauya sheka zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Roman a daidai wannan lokaci. Kamar yadda ka san, yarjejeniya ta kullu kuma ya riga da ya kammala, kawai Lukaku ya gwajin lafiya shikenan ya sanya hannu kan kontragi, shine zai ba shi daman kasancewa mallakin Roma na kakan wasa da za mu shiga, kunci na kakan wasa da muke ciki. Shi ma dan wasa Trevor Chalobah an bayyana cewar ƙofar Chelsea a buɗe take na ganin ta ce fa da shi wa Bayern Munich. Bayan dai an bayyana cewar ƙungiyar ta Chelsea tana buƙatar fan miliyan 50 ne daga hannunta don ganin ta ce fanar da Chalobah, amma ana ganin ƙungiyar ta Bayern ba za ta biya wannan kuɗi ba. Thomas Tuchel ke buƙatar Chalobah a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich, kamar yadda bayanai suka tabbatar, bayan dan wasa Benjamin Pavard ya fice daga ƙungiyar ta Bayern ya kuma dangana Inter Milan. Kontragi dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan ta bashi kontragi bayan ta biya kuɗin fam miliyan 30 da kuma ƙarin fam miliyan 2 a cikin kuɗaɗen ƙari dan ganin ta cefano shi daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern din, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Benjamin Pavard ya dangana Inter, kuma kan yi sa bayan ke fatan mai gurbin sa da ɗan wasa Trevor Chalobah na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance, yayin da tuni bayanai suke fitowa suka tabbatar da cewa a birnin Munich din har yanzu Liverpool ka iya ci gaba da yunkuri na ganin ta cefano dan wasa Ryan Gravenberch daga ƙungiyar ta Bayern Munich. An bayyana cewar dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool tana kallon wannan dan wasa, amma bayan ta fi kallon Scott McTominay a matsayin wanda zai mai gurbin sa, shi yasa watakila take dakon United ta shigo cikin tattaunawa a ga yadda za a yi dan ganin kowa ya samu abin da yake so. Scott McTominay dai farashin sa fan miliyan 45 ne, kamar yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta tabbatar a daidai wannan lokaci. Mu dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, wanda aikin da ta saka a gaba a halin yanzu shine ta cefanar da 'yan wasa. Folarin Balogun, kamar yadda ka san, yarjejeniya ta kulle da AS Monaco, wanda abin da ake jira kawai shine ƙungiyar ta tabbatar a hukumance euro miliyan 30 da euro miliyan 10 a cikin kuɗaɗen ƙari, yayin da shi ma dan wasa Rob Holding na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ɗin, kamar yadda bayanan da ke fitowa suka tabbatar a daidai wannan lokaci, sun nuna cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Mallorca da Sevilla su ne jerin kungiyoyi biyu da ke kallon ɗan wasa Rob Holding na ƙungiyar ta Arsenal, wanda suke yunkurin raba ƙungiyar ta Arsenal da shi. Kazalika ɓangare guda an tabbatar da cewar Nuno Tavares na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ɗin, yarjejeniya tsakanin Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest ya kullu, abin da ya rage kawai shine dan wasa wato dan wasa Nuno Tavares ya dangana ƙungiyar ta Nottingham Forest, ya gwajin lafiya, ya sanya hannu kan contract, ya kuma zama mallakinta bayan yarjejeniyar ta kulle tsakanin ɓangarorin guda biyu. Duk da cewar Arsenal tana son cefanar da 'yan wasanta a daidai wannan lokaci, dan wasa Emile Smith Rowe, wanda ina matuƙar son Emile Smith Rowe, yana buga irin ƙwallon da nake so, amma abin yana mun ciwo in gan shi abinci kusan ko da yaushe a Arsenal. Gashi ya samu ƙofar fita ma Arsenal ta hana shi fita, shi kuma ba damin murzali da ake samu ba. Emile Smith Rowe tun raunin da ya samu shi yasa har yanzu ya fita daga cikin togar Arsenal kuma ya gagara dawowa. Smith Rowe bayanai sun tabbatar da cewa kamar yadda ka sani Chelsea ta zo zaurcin sa, amma Arsenal ta ki yadda ƙungiyar ta Chelsea ta ɗauki shi saboda ba ta son ta ce fanar da ɗan wasanta ga ƙungiya wanda suke gaba mai tsami a tsakani. Shi yasa Emile Smith Rowe ba zai dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ba. Ai Arsenal din ta san iya murzali dan ɗan wasan, ta san hatsarin sa, shi yasa ba za ta yadda ya tsallake ya kuma dangana abokiyar hamayyar ta ba a daidai wannan lokaci. Emile Smith Rowe dai za mu ci gaba da jira mu ga yadda al'amarin sa zai kasance a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal din a 'yan kwanaki masu zuwa. Kazalika kuwa daidai wannan lokaci idan muka dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Chelsea baki ɗaya, bayanan da ke fitowa sun tabbatar da cewar ɗan wasan gaba na Barcelona, ɗan wasa Ansu Fati, bayanai sun tabbatar da cewar damar da yake da shi na barin ƙungiyar ta wato Barcelona shine Tottenham da kuma Chelsea, kamar yadda bayanan da suka nuna. Tottenham ne da Chelsea ake ganin suke zawarcin ɗan wasan, kuma ɗan wasan yana da babban dama na sauya sheka zuwa ɗaya daga cikin waɗannan ƙungiyoyi guda biyu kafin rufe kasuwar musanyar 'yan wasa a daren 1 ga watan Satumbar 2023, kamar yadda bayanan suka nuna. Dan wasa Ansu Fati dai na ci gaba da gwagwarmayar lokacin murzali da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Magana ta gaskiya, ko da ya fice daga ƙungiyar ba zai zama abin mamaki ba. Mun makale a Barcelona tun da mun dubi Ansu Fati na ƙungiyar a daidai wannan lokaci kuwa, bayanan da ke ci gaba da fitowa sun tabbatar da cewa dan wasa Ferran Lopez, matashin dan wasan ƙungiyar, ya sabunta kontraginsa Sabon kontragi shekaru 4, kuma zai ci gaba da kasancewa ƙungiyar har zuwa shekara ta 2027 kamar yadda bayanai suka nuna. Dan wasan dai tun bayan shigarsa tawagar farko na ƙungiyar ta Barcelona, Xavi Hernandez ya sa Halima sai ci gaba da taka rawa, kuma yana nan yana iya ƙoƙarinsa na ganin ya tallafa ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Kazalika dan wasa Joao Felix, bayanan da ke fitowa sun tabbatar da cewa idan har Barcelona ta gagara ɗaukarsa, to zai yanke hukuncin danganawa yankin ƙasar Saudi Arabia ya ka ci gaba da murza leda. Barcelona dai shine abin da Joao Felix yake dako, amma har yanzu Barcelona ta gagara taɓuka wani katabus don ganin ta ɗauko shi saboda matsaloli da take fuskanta. Har yanzu shiru kake ji, shi yasa ɗan wasan ya fara duba yiwuwar yadda za a yi shawo kan al'amura. A Atletico Madrid zaman benci ke kullum, baya ma murza leda ko na minti ɗaya, kullum yana benci. Shi yasa ke ganin lokaci yayi da idan har ba zai samu lokacin taka wasa a Barcelona ba, to ya kamata ya dangana yankin ƙasar Saudi Arabia ya kama wasu 'yan kuɗi da kuma murza leda a wannan ɓangare. Za mu jira mu ga al'amarin Joao Felix yadda zai kasance a 'yan kwanaki masu zuwa dangane da ɗan wasan kenan a daidai wannan gabar. Kazalika dan wasa Eden Hazard dai har yanzu bayanan da ke fitowa suna nuna cewa ɗan wasan har yanzu yana ƙara jaddada aniyarsa ne kawai na jingine takalmansa na murza leda. Eden Hazard, kamar yadda ka sani, ya karɓi tayi daga sassa daban-daban, amma dan wasan ya ƙi yadda ya ci gaba da murza leda, wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta kunci ya ƙi yadda ya koma murza leda wa ɗaya daga cikin Lille, Marseille ko kuma Nice kamar yadda bayanai suka tabbatar. Hazard dai har yanzu babu wani bayani da muka karɓa daga wata majiya mai tushe dangane da ƙungiyar da ke son komawa, amma bisa ga dukkan alamu dai ya riƙe wuta dangane da jingine takalmansa na murza leda. Za mu jira mu ga al'amarin sa yadda zai kasance. A ɗaya ɓangaren kuwa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, tun da mun taɓa ɗaya daga cikin tsofin 'yan wasanta, bayanan da ke fitowa sun tabbatar da cewa Carlo Ancelotti tun a farkon kasuwar 'yan wasa, bayanin da ya tabbatar wa mai horaswa ko ce bayanin da ya tabbatar da shugaban Real Madrid Florentino Perez guda ɗaya ne: a cefano masa Harry Kane daga Tottenham. Amma Florentino Perez ya kalle shi, an bayyana cewar ma ba wai ya isar masa da saƙon ta wani hanya ba ne, a sai da ya bari suka zo gaba da gaba, fiska da fiska, ya jaddada masa cewar Kylian Mbappe kawai Real Madrid za ta siyo a wannan kasuwa, idan kuma bata sai shi ba, ba za ta sai kowa ba. Ya riga da ya ga masa wannan, ya kuma sani. Amma ni ban san me yasa ba, na fi ganin Harry Kane a matsayin dan wasan da ka iya ba da gudumawa wanda zai sa Real Madrid ta zama ƙungiya mai matuƙar hadari fiye da Kylian Mbappe. Ban san me yasa ba. Dan wasa Harry Kane dan wasa ne wanda yake murza salon wasa kusan irin na Karim Benzema, wanda matakin su ɗaya yake. Harry Kane zai shiga cikin togar kai shiga cikin sauran jerin 'yan wasa a murza leda tare da shi ya ba da tallafi wa 'yan wasa su zira kwallaye. Rodrigo da Vinicius Junior 'yan wasa ne wanda suka yi amfani da lokacin Benzema na irin wannan abu da yake suka zira kwallaye da dama. Akwai kakan da Harry Kane fa, idan baka manta bai lashe gwarzon dan wasa da ya fi zira kwallaye da kuma wanda ya fi ba da tallafi a zira kwallaye a gasar ajin Premier. To idan ya samu Rodrigo da Vinicius ya yake na? To amma magoya Real Madrid sun fi son Kylian Mbappe, Florentino Perez ya fi son Kylian Mbappe, kowa da ya shafa yake da alaka da Madrid ya fi son Kylian Mbappe. Kylian Mbappe kuma kullum wulakantar Real Madrid yake. To al'amarin dai gashi ga yanda yake. Za mu jira mu ga yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da Carlo Ancelotti da Florentino Perez din baki ɗaya inda al'amuran su za su kasance, duba da cewar fa yanzu kan ana dab da rufe kasuwar ta musanyar 'yan wasa. A PSG ma dai bayanan da ke fitowa sun tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Eintracht Frankfurt ta yi watsi da tayin fam euro miliyan 80 ko ce euro miliyan 90 ta yi na baya bayan nan da PSG ta yi dangane da ɗan wasa Randal Kolo Muani. Amma fa ɗan wasan kasan bai iya haƙuri ba, sai da ya fito yi magana, ya riga ya bayyana aniyarsa karar a fili wa ƙungiyar ta Frankfurt cewar yana son tafiya, yana so su taimaka su sa hali masa ya tsallake daga ƙungiyar ta Eintracht Frankfurt ya tsallaka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Paris Saint-Germain. Ya bayyana cewar yanzu mafarkinsa kawai shine murzule da Paris Saint-Germain. To don haka ƙungiyar ta wato Eintracht Frankfurt ta yi haƙuri ta sa hali masa ya tsallake ya kuma dangana birnin Paris ya murzure da PSG. Da alama dai watakila yarjejeniyar za ta kulla wani mataki, tunda dan wasan har ya fito ya magana dangane da abin da yake so a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance a daidai wannan gabar na ka ƙarshen tattaunawa. Kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akwai naka ke faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.